Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙulla shirin kai mummunan hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran a watan Mayu, amma shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da shirin, yana mai fifita tattaunawar diflomasiyya sama da ɗaukar matakin soji. Shirin harin kai farmakin, wanda ya haɗa da jiragen yaƙi da kuma ƙwararrun dakarun ƙasa, an yi niyyar kai shi ne don rage ƙarfin Iran na ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. Sai dai Amurka ta ce ba za ta mara baya a wannan lokacin ba. Yayin da Saudiyya da Jordan suka ce su ma ba za su bayar da izinin amfani da sararin samaniyar su ga Isra'ila ko Amurka ba wajen kai wa Iran hari. Rahotanni sun nuna cewa Isra'ila ta nemi tallafin jiragai masu ƙarfin kai hari cikin ƙarƙashin ƙasa da kuma neman haɗin gwiwar Amurka wajen kai wannan farmaki. Duk da nasarar da Isra'ila ta samu a Siriya a watan Satumbar shekarar da ta gabata, masana na ganin cewa kai hari cibiyar nukiliyar Iran zai fi wahala, ganin cewa cibiyoyin nukiliyar Iran na da kariya sosai kuma suna cikin ƙarƙashin ƙasa ne. Isra'ila da Amurka sun tattauna kan yiwuwar kai harin sama na tsawon sati guda, wanda zai shafi karya garkuwar sararin samaniyar Iran. Ziyara ta baya-bayan nan da Netanyahu ya kai Amurka, rahotanni sun nuna cewa na da nasaba da neman amincewar Trump kan kai wannan farmaki. A ganin ku, me yasa Washington ta fi karkata kan ƙulla yarjejeniyar diflomasiyya fiye da ɗaukar matakin soji? Mu haɗa comment section.